Abin da ya faru tsakanina da Adam A. Zango da har ya sa na daina yi masa magana, na kuma daina sanya hotonsa a shafina, in ji mawaƙi Ahmad Shanawa. Ga dai abin da mawaƙin ya wallafa a shafinsa bayan ya ɗaura tsohon hotonsu. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Adam A. Zango. Hausawa sun ce yaba kyauta tukwici. Tabbas kai bangon siga ne. Kowa ya rabu da kai dole ya sha zaƙi. Shekarun baya kai da kanka ka taɓa turo min saƙo cewa kana so na yi kiɗa na yi waƙa na turo ma ita. Za ka sa muryar ka mi waƙa tare. Saboda ƙoƙarin da nake da shi wajen yin waƙoƙi masu ma'ana da kuma gamsarwa. Wanda Safzo shaida ne, domin shi ne ya karɓi CD a tashar motar da ta kawo Kaduna. Inda ka lissafo min mawaƙan da kake so ka taimaka mu fitar da albam ɗin, daga ciki har da Umar M. Sharif da Nura M. Inuwa da sauran mawaƙa masu tashi a lokacin. Kusan mutane 10, sai dai an sami akasi, Allah bai baka ikon cika wannan alkawari ba, sakamakon wasu abubuwa da suka sha gabanka. Darekto na kuma mai gidana Abubakar S. Shehu shaida ne, domin a gaban shi aka yi haka. Karewa ma lokacin da saƙon ya shigo wayata, wayar tana hannunsa. Duk da haka ban yi fushi da kai ba, domin na san yanayin yadda aikin namu na industry yake. Wataƙila abubuwa ne suka yi maka yawa. Ina da tabbacin cewa wannan dalili ya sa wannan waƙa bata fito har zuwa yanzu ba. Ina daga cikin mawaƙan da kake da kyakkyawar alaƙa da su, hatta lokacin da muka shirya fim ɗin Hukunci na kamfanin 3SP a Jigawa. Mun yi zama na musamman, ka kuma bani shawarwari da ƙarfin gwiwa. Na Buruska da DJ Amza shaidu ne da ma sauran wanda muka yi aikin fim ɗin tare. Bayan 'yan wasu watanni ka fara shirya wani fim ɗinka mai suna Basaji Gidan Yari, wanda kai da kanka kai postin wani hoto da Mansur Makeup ya yi maka kwalliya. Ake ta raɗaɗin cewa makiya su ne suka ɗauka, har ya kai ga cewa sun ce ka samu raunuka kuma an yi maka jina-jina. Cikin mintuna kaɗan Mansur Makeup ya kira ni ya ce na cire wannan hoto, bayan kuma kai da kanka ka ɗora wannan hoton a shafin naka na Instagram. Nan take abin ya bani mamaki, domin ni a tunanina tallan fim ɗin kawai nake taya ka. Duba da yadda muke mutunci da Mansur, sai ban ce masa komai ba. Tabbas da wani ne ya mun haka sai na faɗa masa maganar da har abada ba zai taɓa mantawa ba. Daga lokacin na yi wa kaina alƙawari ba zan sake postin wani abu da ya shafe ka ba.